Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani sabon labarin mai taken Cin Amanar Ruhi, wanda Hassana ɗan Larabawa ta wallafa. Amma kafin nan za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko dangane da labarinmu da ya gabata wanda Hassana ɗan Larabawan ta wallafa, wato mai taken Mayafin Sharri. Inda za mu fara da saƙon Anti Baby da take cewa, "Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sarki Habibullah, dama bayan wuya sai daɗi, kuma ita gaskiya ba ta ƙarewa. Allah ka sa muna daga cikin masu gaskiya. Muna godiya sosai Zainabu Abu yar tsohuwa, godiya ga Abdulbasi da Mujtaba da marubuciyar da kuma ma'aikatan White Blood, muna godiya baki ɗaya." To Anti Baby, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan addu'ar, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙon Salwa maman Ummul Khairi Ta'if take cewa, "Masha Allah, muna godiya sosai, a gaskiya mun gaishe da marubuciya da makaranciya, Allah ya saka da alkhairi. Labari a taƙaice amma fa akwai tarin ma'anoni. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya, amin. Domin gaskiya ko ta kai ka gidan bauta, ita za ta sa ka zama ‘yantacce. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." To maman Ummu, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya fi zumunci. Wannan yake cewa, "Alhamdulillahi ala kulli halin, godiya ta musamman tare da fatan alkhairi gare ku, Allah ya ƙara basira da kuma ɗaukaka. Sako daga Rukayya Abubakar." To Rukayya, mun gode. Sai wani ke cewa, "Allah sarki Habibullah bawan Allah, shi yasa aka ce mai haƙuri wata rana zai yi nasara. Masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara basira da ƙarfin ido. Sako daga Firdausu Musa." To Firdausu, ke ma ga saƙonki ya zo, muna godiya. Sai Fatima Abdullahi take cewa, "Masha Allah, that is wonderful story. May Almighty Allah bless you and protect you all of us. Amin." To muna godiya ƙwarai da gaske. Lujaina Fallata ta ce, "Tammat bihamdillah, muna godiya sosai Hajiya Zainaba da ke da marubuciya. Mun wa'azantu, gaisuwa ga ɗaukacin ma'aikatan White Blood, ina muku fatan alkhairi, sannan ku da ƙoƙari, Allah ya dafa muku baki ɗaya." To amin ya rabbi Lujaina. Sai Ashiru daga Maraɗi ke cewa, "Masha Allah, labari ya yi daɗi sosai kuma ya nishaɗantar, ya faɗakar, Allah ya ƙara basira." To Ashiru, ga saƙonka kai ma ya zo kuma muna godiya. Amira Autar Ash Multimedia take cewa, "Masha Allah, alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa, gaskiya littafin nan yayi daɗi sosai, gashi ɗan kaɗan sai daɗi ga kuma faɗakarwa." To muna godiya matuƙa mai rubutu da mai karatu, sai mun haɗu a wani sabon littafin Antizi. To muna godiya ƙwarai Amira. Hawa Abdulaziz Adam take cewa, "Masha Allahu, abu yayi kyau sosai, Allah ya sa mu amfana da alkhairin da ke cikinsa, muna godiya ƙwarai da gaske." To ina ga za mu karkare da saƙon Mrs. Sharif Amun take cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, muna godiya ƙwarai, da ana samun mutane irin Alhaji da an ji daɗi a duniya. Allah ya ba mu ikon riƙe amana da gaskiya irin na Habibullah, Allah ya hutar da gajiya takwarata tare da abokanan aikinki." To muna godiya ƙwarai da gaske takwara Ummu Amun, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To mi sauraro, yanzu kuma za mu shiga cikin sabon labarinmu na yau gadan-gadan, amma kafin nan bari mu shakata da wannan.
Kalamai na kai na kewa.
Burin idona. Kalamai na ni zan wa idanuna, ki karɓa zance ne daga harshe na. Na ya kare haka lilo lilo dan mazari mazari ni wasa. Na ya kare haka lilo lilo dan mazari mazari ni wasa.
Kalamai na ni zan wa
Ga harshe na.
Ne haka ne haka lilo lilo dan mazari mazari mi wasa. Ne haka ne haka lilo lilo dan mazari mazari.
To masha Allah, barkanmu da dawowa. Na san mai sauraro zai ce to an gama karanta littafin Hassana ɗan Larabawa, yanzu kuma za a ƙara karanta wani littafin nasa na ɗan Larabawa. Eh, ɗaya daga cikin masu sauraron shirye-shiryen White Blood Multimedia ita ce ta ɗauki nauyin kawo wannan labari. Ta ce mun karanta littafin Mayafin Sharri kuma ya faɗakar, gaskiya an samu darussa da yawa a ciki. Hakan ya sa ta ji tana sha'awar a sake karanta wani littafi na Hassana ɗan Laraba wanda bata yi ƙasa a gwiwa ba. Ta samo littafin da za a karanta ta turo mana shi, ta ce to kuma mu karanta saboda jin daɗin mu gaba ɗaya da kuma faɗakarwar da ke ciki. In ta ce ba sai an faɗi sunanta ba, kawai a ɓoye. To amma dai ita wannan baiwar Allah'r mazauniyar Saudiya ce, muna mata godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka mata da alkhairi. Alkhairan da za mu faɗa, Ubangiji Allah ya sanya mu aladan da mu da ita da marubuciyar baki ɗaya. To mi sauraro, bari mu tsunduma cikin wannan littafi mai taken Cin Amanar Ruhi. Daga jin da taken wannan littafi kun san cewa akwai cakwakiya a ciki. Wani irin gudu yake yi yana figar mashin ɗin yana tsalle kamar za su faɗo ƙasa shi da ƙaninsa. Yayin da Mukarram yake rukunkume da jikin ya Aslam ɗin, jikinsa na matuƙar rawa ganin irin gudun da Aslam ɗin yake yi. Wata irin zabura ya yi ya kuma dannawa a guje yana ƙyalƙyala dariya. Jin ihun da Mukarram ke yi ne yana faɗin, "Wayyo Allah ya Aslam, dan Allah jama'a hankali, ina jin kaina yana juyawa tamkar za mu faɗi a ƙasa." Wani irin birki Aslam ya ci, sannan ya kuma zabura ya figa da azabar gudu fiye da na baya yana faman tuntsara dariya, yayin da Mukarram ya yi kwanciyarsa a bayan Aslam, zuciyarsa cike da tsananin tsoro da fargaba, idanuwansa a rintsi. Jin yadda jikin Mukarram ke rawa sai Aslam ya kuma fashewa da dariya yana wani irin wasa da mashin ɗin da suke kai, yana karkacewa yana ɗangale shi. Jin kamar za su rufto ƙasa ya sa Mukarram ya kuma fasa ihu yana sake cusa kansa a jikin Aslam. Cikin wata shishsheka mai alamun tsoro ya sake magana da rawar murya. Ya ce, "Please ya Aslam, zuciya ta bugawa take yi fa. Daddy ya ce kar mu yi gudu, don Allah ka daina ka jiya Aslam." Daidai lokacin da Aslam ya yi nufin juyowa daga kewayen da suke yi a layin gidan nasu, tuni daman ya kai ƙarshen layin yana juyowa kusan sau biyu. Da ƙarfi ya sha kwana har yana wata irin miƙewa a kan mashin ɗin, iska na kaɗa rigar da ke jikinsa. Shi kan Mukarram sake rungumo ƙugun Aslam ya yi sosai cikin tsinkewar zuciya da bugun ƙirji. Dab da za su iso ƙofar gidansu tuni idanuwan Aslam sun rufe, matsanancin gudu yake yi yana jin nishaɗi a zuciyarsa, babu tsoro ko kaɗan. Bai ankara ba mashin ɗin ya daki wani babban dutse da ke gefen hanya a ajiye sakamakon ƙwace masa da kan mashin ɗin yayi. Tamkar kiftawar ido suka hantsila suka faɗi, kansu ya bugi ƙasa yayin da mashin ɗin ya hantsulo kansu ya danne su. Kafin ka ce me, kan Mukarram ya fashe, jini ya yi tartsuwa yana malala yana bin gefen hanya. Tuni Mukarram ya sume saboda mummunar buguwar da ya yi a kansa, shi ma Aslam ɗin jini ne ke zuba a jikinsa, ga hannunsa da mashin ya danne masa, ko yunƙuri ya kasa yi balle ya iya miƙewa. Tsananin azabar da yake ji tamkar ya mutu, ga layin babu kowa, babu shige da ficen mutane ko ina ɗin. Kusan minti 10 jini na malala a jikinsu, har Aslam ya fara jin wata hajijiya yana daga kwancen. Idanuwansa suka fara lumshewa, yana jin tsananin ciwo a gaɓoɓin jikinsa, kafin shi ma numfashinsa ya fara yi masa wahalar shaƙa, a take shi ma ya sume a wurin. Zaune yake a kan benci da ƙaramar rediyo a hannunsa yana saurare yayin da gyangyaɗi yake kwasarsa. Jin magana da ƙarar dariya ya saka shi firgita, ya buɗe idanuwansa yana gyara hular kansa da ke ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Yaron da ke gabansa ya kalla wanda ba zai wuce shekaru 10 ba. Dariya yaron yake yi saboda gyangyaɗin da ya tarar baban yana yi. Baban ya washe baki yana faɗin, "Amir, yaushe ka zo? Ban ma san ka zo ba, bacci ne yake ɗiba na wallahi." Amir cikin murmushi ya ce, "Baba, daman Daddy ne ya ce na zo na tambaye ka, har yanzu ya Aslam da Mukarram ba su shigo gida ba ne?" Baba mai gadi ya kuma ware idanuwansa yana ajiye rediyon da ke hannunsa. Ya kalli Amir ya ce, "Ni ma dai na ji su shiru Amir, kuma da za su fita ce mini suka yi ba za su jima ba, iya layin nan za su tsaya, amma bari na leƙa ko zan hango su a waje." Baba ya miƙe tsaye yana nufar ƙofar tangame man gate ɗin gidan. A hankali Amir ya bi bayan baba har ya buɗe ƙofar suka fice a tare, suna kallon layin nasu shiru babu kowa. Kowane gida ɗauke da ƙaton gate a rufe ruf. Da yake unguwa ce ta masu hannu da shuni, mamaki ne ya kama baba saboda ko hangen mai kama da su bai yi ba.
Ya fara baza idanuwa ko zai gansu, amma ko gilmawarsa bai gani ba. Juyawa yana duban Amir ɗin da shi ma yake ta kwalala idanuwa. Kamo hannun Amir ɗin yayi yana cewa, "Ina yaran nan suka yi ne, Amir? Dubi layin nan daga farkon su har ƙarshe, ko ƙurarsu baka hangowa." Amir fuskarsa ta ɗan nuna jimami dan ya san yayyan nasa za su sha faɗa a gurin daɗin su, sai da ya gargaɗe su kar su jima a waje su dawo da wuri, amma gashi ko a cikin layin ma ba sa nan. Jan hannun Amir baba ya yi suka fara takawa cikin layin suna fatan su ci karo da su Aslam ɗin. Amir ne ya waiwaya gefe a lokacin da suke tafiya. Karf idanuwansa suka faɗa kan 'yan uwan nasa da ke yashi a gefen kwaltar da ta mamaye tsakiyar layin nasu. Da ƙarfi ya fasge hannunsa da ke riƙe da na baba, ya kwala wata irin razananniyar ƙara yana faɗin, "Wayyo Allah baba, kalla Aslam da ya Mukarram sun mutu." A razane baban ya kalli wajen, yayin da Amir ya falla da gudu zuwa wurin 'yan uwan nasa, ya durƙusa ya sa hannuwansa yana dangwalo jinin da ya ɓata wajen. Da ƙarfi ya fasa kuka yana taɓa su da kiran sunansu. Shi ma baba mai gadi da hanzari ya ƙarasa yana ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk shi ma ya ruɗe ya gigice ya ma rasa yaya zai yi. Sai da ya yi jarumta sosai ya janye Amir da ke kansu. Yana faman rusa kuka, ya yi ƙoƙarin duba su, ya tabbatar su ma suka yi ba mutuwa suka yi ba. Sannan ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta kaɗan. Janyo Amir ya yi yana goge masa hawayen fuskarsa cikin ƙarfin hali ya ce, "Ka daina kuka Amir, ‘yan uwanka suna nan da ransu ba su mutu ba. Bari na tsaya a nan, kai kuma ka yi sauri ka je ka kirawo daɗin ku don a kai su asibiti. Kar wani abu mara daɗi ya faru da su, kaji?" Amir hawaye ya kuma balle masa, cikin gaggawa ya miƙe ya falla da gudu ya shige cikin gidan, zuciyarsa cike da tsoro da fargaba. Tun kafin ma ya karasa zuwa matattakalar da za ta sada shi da babban falon gidan, ya hango dadinsu ya fito sanye da jallabiya ta zaman gida da jarida a hannunsa. Mutumin da kana kallon sa zaka hangi cikar haiba da kamala a tare da shi, mai tsananin kyawun jiki da fuska, tamkar ba shine ya dire cikakkun zaratan maza har guda huɗu ba. Cak ya tsaya yana duban Amir da ke isowa gare shi yana kuka. Da sassarfa shi ma ya nufo Amir ɗin suka haɗe a lokacin da Amir ɗin ya faɗa jikinsa yana kuka da ambatar, "Wayyo Allah daɗi." "Menene Amir? Me ya firgita haka haka? Me yasa kake kuka?" Dadi ya faɗa yana ɗago kan Amir ɗin daga jikinsa, duk da shi ma ya ji kansa a ruɗe. A duniya ba shi da abin so sama da 'ya'yansa. Yana kuka ya ce, "Dadi, siya Aslam ne. Gas can a yashi akan titi suna zubar da jini." A ruɗe Dadi ya saki Amir yana jin maganar Amir ɗin na masa kuwa a cikin kunnuwansa. A guje ya kwasa ya bakin gate yayin da Amir ya rufa masa baya suka fice daga gidan. Baba yana durƙushe a gaban su yayin da tuni ya ɗaga mashin ɗin da ya danne su. Dadi yana zuwa ya durƙushe gaban yaran nasa yana kallon su kwance jikinsu duk jini. Zuciyar Dadi na tsananin bugawa yayin da hawaye ya ratso idanuwansa. Cikin wata irin murya ya ce, "Dama tsautsayi ne zai hau kanku shi yasa kuka damu sai kun fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai mutum ba bakin komai yake ba. Yanzu fa nake tare da ku lafiya kalau ƴaƴana, amma daga fitowar ku tsautsayi ya rufta kanku haka." Sai hawaye ya sake balle masa. Baba dai tausayin Dadi ne ya kama shi saboda ya san yadda yake matuƙar ƙaunar yaran nasa. Ko kuda baya so ya taɓa su. Rabon da ya ga hawaye a idanuwan Dadi kuwa ba ma zai iya tunawa ba samsam, amma ga Dadi yana kuka ganin yaransa a wani irin hali. Kan baba a sunkuye ya fara magana cikin tausayawa. "A yi haƙuri yallaɓai, a gaggauta kai yaran nan asibiti saboda sun zubar da jini da yawa." Sai a lokacin ne Dadi ya fara dawowa natsuwarsa da hanzari ya ce da baba, "Ina Saminu ne?" Baba ya amsa da faɗin, "Tun ɗazu ban ji ɗuriyarsa ba. Nasa ta ma madam ce ta aike shi da na shiga ban ɗaki, to kuma da na fito sai na ga ba a fita da mota ba, alamu sun nuna ƙila yana ɗakinsa yana bacci ne. Hanzarta ka taso shi baba, ya fito da mota mu tafi asibiti, ina tsoron kar wani abu ya faru da yarana," in ji Dadi kenan wanda kana kallon sa ka san cikin tsananin fargaba da tashin hankali yake. Ko sakan guda baba bai ƙara ba ya miƙe da sauri kamar zai faɗi ya tafi kiran Saminu driver. Shi kansa Saminu a ruɗe yake jin abin da ya faru daga bakin baba, da hanzari ya tashi yana lalubar makullin mota har inda Dadi yake tsugunne ya zo da motar, sannan suka kama Aslam da Mukarram suka saka su a motar ko motsi ba sa yi. Dadi ya umarci baba da Amir su koma gida, su za su wuce asibiti. Zai wa madam waya yanzu ya faɗa mata abin da ya faru, wato matarsa mahaifiyarsa Aslam ɗin. A guje Saminu ya ja motar suka nufi asibiti. Yayin da baba ya riƙe Amir suka koma gida jikinsa a sanyaye, shi kam Amir har lokacin kuka yake yi sosai ganin halin da 'yan uwansa suke ciki. International Hospital nan Saminu direba ya nufa da su Dadi, addu'a kawai Dadi yake zabgawa yaran nasa, idanuwansa jajir tsabar tashin hankalin da yake ciki. Tun kafin su isa ya yi nufin kiran Dr. Mansur don ya sanar da shi gashi nan zuwa.
Amma ashe ya bar wayarsa a gida. Sosai Saminu yake gudu da motar saboda Daddy yana ta cewa ya hanzarta ya yi sauri. Mintuna kaɗan suka isa asibitin saboda gudun da suka yi, kuma ba su samu go-slow a hanya ba. Isar suke da wuya, aka karɓi su Aslam cikin mawuyacin hali domin ba su taimakon gaggawa. Daddy gaba ɗaya a ruɗe yake, bai damu da yawan kallon da jama'a ke bin sa da shi ba, wasu ma suna ta zuwa suna miƙo gaisuwa, amma sai dai ya ɗaga musu hannu, ko magana ya kasa yi. Da yawa daga cikin jama'ar da ke shige da fice a cikin asibitin murnar ganinsa suke yi, saboda shi ɗin sananne ne a duniya kuma tauraro ne. A cikin ofis ɗin Dr. Mansur, Daddy ne yake ta zagaye ya kasa zama. So yake yi kawai Dr. Mansur ya zo ya tabbatar masa da babu abin da ya sami yaran nasa. Yaran da yake ji a ransa ba shi da tamkarsa a rayuwarsa. Ƙarar buɗe ƙofar da aka yi shine ya ba shi damar juyawa da sauri, yana ganin Dr. Mansur ne ya shigo, ya nufe shi da hanzari yana riƙo hannuwansa, idanuwansa cike da hawaye. Jan hannunsa Dr. Mansur ya yi, ya zaunar da shi akan wata kujera. Sannan ya zagaya shi ma ya zauna a tasa kujerar, yana ƙoƙarin cire tabarau ɗin da ke fuskarsa, ya ji sautin maganar Daddy cikin karyewar murya da zuciya. Yana faɗin, "Dr. Mansur, wani hali yara na suke ciki? Ina son sanin hakan da gaggawa saboda hankalina ya gaza kwanciya." Dr. Mansur ya share zufar da ta taso masa a goshinsa da wani hankici, duk da AC da kuma fankar da ke aiki a ofis ɗin. Ya janyo biro ya rubutu a wani fayil da ke gabansa, sannan ya dubi Daddy da ya zuba masa tsumammun idanuwansa yana sauraron sa. Cikin dakakkiyar zuciya irin ta likitoci, Dr. Mansur ya fara yi wa Daddy bayani kamar haka. "Yallaɓai, a binciken da muka yi babu wata babbar matsala da ta faru da su, sai dai sun bugu ne sosai, sannan Aslam ya karye a hannunsa, shi kuma Mukarram ne ya fi buguwa don za a yi masa ɗinki ma a wajen da ya tsage." La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Daddy ya katse Dr. Mansur daga maganarsa, ya ambata a gigice, a ruɗe kuma ya ce, "Haba Dr. Mansur, yanzu wannan bayanin naka shine karamar matsala? A wajena wannan babbar matsala ce sosai. Ka taimake ni kar na rasa 'ya'yana domin su ne farin cikin zuciyata, Dakta." Sosai hawaye ya fara malala a idanuwan Daddy. Dr. Mansur ya girgiza kai ya ce, "A wajenmu wannan karamar matsala ce yallaɓai, tunda muna cin karo da wadda tafi wannan kuma a samu waraka da taimakon Allah. Kar ka damu, da izinin Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Fata na dai kawai ka kwantar da hankalinka kaji. Yanzu dai abu na gaba muna buƙatar jinin da za a saka musu domin sun zubar da jini sosai." A gaggauce Daddy ya miƙe yana share hawayen da ke zuba a idanuwansa. Jan hannun Dr. Mansur ya fara yana faɗin, "Mu je ka ɗibi nawa ka ƙara musu, idan ma duka za ka ɗiba na amince ka ɗiba ka saka musu, ko da zan mutu su kuma su rayu. Na rantse da Allah su ne hasken idaniyata. Idan babu su a duniya ta, ni ma na zama babu." Dr. Mansur ya yi marmashin ƙarfin hali, ya girgiza kai ya dubi Daddy ya ce, "Babu damuwa yallaɓai, za mu gwada jininka, idan har mun samu abin da muke so za mu ɗiba. Amma yanzu ina so ka nutsu sosai. Kuma bai kamata a ɗebi jininka kai kai kaɗai ba, saboda su biyu za a ƙarawa. Yanzu ina Yasir yake? Ya kamata shi ma ya zo a gwada nasa jinin. Idan an dace da abin da ake nema shi ma a ɗebi nasa." "Yasir yana hanyar dawowa daga Abuja, ɗazu muka yi waya da shi ya kusan isowa, kana ganin har za mu iya jiransa lokaci ba zai ƙure ba?" cewar Daddy, idanuwansa akan Dr. Mansur ɗin. "Babu damuwa yallaɓai, lokaci ba zai ƙure ba, bari na kira Yasir ɗin da kaina domin ya zarto nan kawai." Dr. Mansur ya faɗa yana danna wayarsa domin ya nemo lambar Yasir. Kan bencin da yake zama ya koma ya zauna, duk jikinsa babu ƙwari, yana ta addu'ar samun sauƙi ga yaran. Ya so Amir ya zauna wurinsa saboda kar ya shiga gidan ya tayarwa da madam hankali, amma Amir ya ƙi yarda, tilas ya rabu da shi. A cikin gidan wata hamshakiyar mata ce ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da ruwa a kofi na glass. Sanye take da wata gizna mai kalar ja sai walwali take yi. Ɗinkin buba ne a jikinta, wuyanta da kunnenta da hannayenta sun sha gwalagwalai, kai tsaye ba za a kira ta da yarinya ba, kuma ba za a kira ta da tsohuwa ba. Babu wanda zai ganta idan har ba ya santa ba, ya ce ta haifi su Aslam. Saboda kyawun jiki da jin daɗin da take ciki, ba ta da tsananin kyau sosai, sai dai fara ce tas kuma dirarriya. Motsin shigowa falon ne ya saka ta juyowa tana duban mai shigowa, idanuwan da suka fada kan Amir da idanuwansa suka yi jajir da alamun ya sha kuka ya ƙoshi. A sanye yake takawa yana ƙoƙarin hayewa matattakalar da ke falon don zuwa bedroom ɗinsu.
Ta sanya baki ta kira shi, fuskar ta ɗauke da mamaki tana kallonsa. Tsayawa yayi cak, ya juyo a sanye yana duban ta. Ta kura masa idanu don tabbatar wa kanta abin da idanuwanta suka gani, kamar hawaye ne a idanuwan nasa. "Zo nan, Amir," ta sake ambata tana ajiye kofin hannunta akan center table. Salalo salalo Amir ya tako zuwa gare ta, kansa a sunkuye, har ya iso inda take. Ta kamo hannunsa ta zauna akan kujerar falon, shi ma ya zauna kusa da ita kansa a sunkuye. Ɗago haɓarsa ta yi tana kallon idanuwansa da suka yi ja sosai, ga hawaye kwance a cikinsu, cike da fargaba ta ce, "Menene ya faru, Amir? Me ya same ka kake kuka?" Hawayensa ne ya kuma tsiyayowa kan tafin hannunta, ta bi hawayen da kallo, ƙirjinta na bugawa sosai. A karo na biyu ta kuma kallonsa ta sanya murya ta ce, "Idan akwai abin da ke ɗaga min hankali shine na gan ku cikin damuwa, Amir. Duk da ƙanƙantar shekarunka, amma ka jima da sanin hakan. Kafin ni ma na fara kukan, ya kamata ka sanar da ni abin da ya faru, kaji?" "Babu komai, Ummi," Amir ya faɗa har lokacin yana hawaye. Ganin ya ƙi faɗa mata, sai kawai ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ina daɗin ku da su Mukarram suke?" Tambayar ta zo masa a bazata. Shi yasa yayi wuki-wuki da idanu yana kallonta. Sai can da ƙyar ya ce, "Daddy ya ce zai kira ki a waya, bai kirawo ki ba ne, Ummi?" Ta ce, "Bai kirawo ni ba, ai bai ma fita da wayoyinsa ba, ga can inda ya bar sa akan tebur." Ta ambaci hakan tana nuna wa Amir wayoyin. Amir ya ga gwara kawai ya sanar da ita tunda daɗin bai faɗa mata ba. Shi yasa cikin karyewar zuciya ya ce, "Ummi," sai kuma ya yi shiru ya kasa ci gaba da magana. Janyo fatar kunnensa ta yi ta riƙe tana murɗawa kaɗan ta ce, "Amir, Amir, sau nawa na kira sunanka?" Yana yamutsa fuska tare da zubar hawaye saboda jin zafin murɗe masa kunnen da ta yi ya ce, "Sau uku ne, Ummi." Ta kuma murɗe kunnen har sai da ya yi ‘yar ƙara, sannan ta ce, "Sanar da ni abin da kake ɓoyewa ko kuma na yanke kunnuwanka yanzu nan, Amir." Zuciyarsa ce ta kuma karyewa yana hawayen tausayin ‘yan uwansa. Da ƙyar ya ce, "Ummi, daman su Yaya Aslam ne akan titi, jikinsu duk jini, shine Daddy ya tafi kai su asibiti." Kafin ma ya karasa, tuni ta saki kunnen ta miƙe tsaye a firgice. Tana dafe ƙirjinta cikin maɗaukakin tashin hankali, idanuwanta a warwaje tamkar za su faɗo ƙasa take faɗin, "What? Me kace, Amir? Menene ya faru da su? Wani irin jini ne a jikin nasu to?" Ta jero masa tambayoyi cikin tashin hankali. Ya ce, "Ban sani ba, Ummi, wallahi ni ma ban sani ba. Ni dai mun fita ni da baba muka gansu kwance cikin jini, mashin ɗin ya Aslam ya danne su shine." Bata tsaya sauraron ƙarashin maganar ba, ta zabura ta yi hanyar waje, hankalinta a matuƙar tashi. Har ta fito harabar gidan tana kwalawa baba mai gadi kira. Da sauri baba da ya zabga tagumi ya yi firgigit ya taso, ya nufo ta yana amsa kiranta. Tun kafin ya karaso take tambayarsa, "Baba, menene ya faru da yarana?" Cikin ladabi da jimami baban ya ce, "Da alamun sun samu tsautsayi ne, madam, amma Saminu da Yallaɓai sun tafi da su asibiti. Insha Allah za su samu sauƙi, ki kwantar da hankalinki." Juyawa ta yi tana duban Amir da ya biyo bayanta. A ruɗe take gaba ɗayanta. Sai zufa take yi ta ce, "Amir, ɗauko min mayafi na na bisu, ba zan iya jurewa na zauna ban gansu ba, ban ga halin da suke ciki ba. Wayyo Allah na, wayyo na shiga uku." Amir ya juya da gudu ya nufi cikin gida yayin da baba ke cewa, "Ki yi haƙuri, madam, Saminu baya nan balle ya kai ki. Kuma ba kya cikin nutsuwar da zaki iya tuƙa mota da kanki." Ta ce, "Zan iya, baba, ba zan iya zama ba ne ba tare da na ga halin da suke ciki ba." Daidai lokacin Amir ya kawo mata mayafin ya bata yana faɗin, "Ummi, ni ma zan bi ki, kin ji?" Yafa mayafin ta yi a jikinta ta duba Amir cikin tashin hankalin da ya bayyana a fuskar ta karara ta ce, "A'a Amir, koma cikin gida wurin Asiya ka zauna, ka yi wa ‘yan uwanka addu'a kawai kaji, ɗauko min wayoyina da na daddy ɗinku." Amir ya juya ya je ya ɗauko ya kawo mata. Duk damuwa ta bayyana a fuskarsa, bata jira komai ba. Ta ɗauki mota daga cikin motocin da ke gidan ta fice da gudu daga harabar gidan. Su baba na yi mata Allah ya kiyaye hanya. Ita kam ji take yi tamkar ta tashi sama saboda tsabar sauri. Burinta kawai ta ganta a gaban yaranta don ta ga halin da suke ciki. Amir bai koma cikin gidan ba, kawai sai ya zauna a gurin baba mai gadi ya rafka tagumi yana hawaye. Sosai yake jin kadaici ya baibaye shi. Babu daɗin su, babu ummun su, babu babban yaya wato Yasar. Haka nan babu ya Aslam da kuma ya Mukarram. Suna gadon asibiti a kwance babu lafiya. Yana tuna hakan ya sake fashewa da kuka har da shishsheka. Baba ne yake rarrashin sa yana faɗa masa maganganu masu daɗi sosai har ya samu yayi shiru yana ta sauke ajiyar zuciya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade